Ala manhaji ahli sunna wal jama'a, wanda dalili yasa muke magana akan makirci ko kace hadari na Yahudawa ko wanda wannan insha Allah shine zama na shida a wannan darasi. Kafin mu ci gaba, muna yawan samun ƙalubale dangane da abin da ya shafi tambayoyi. To insha Allah yau za mu fara da tambayoyin ne, daga nan sai mu ci gaba da karatu insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai tambaya ta farko na cewa, assalamu alaikum rahmatullah. Allah ƙara malam tsawon rayuwa mai albarka da nagarta, amin. Malam, ya halarta a bar ɗan Kala Kato yayi wa'azi a masallacin ahli sunna, ko ya halarta mu kore shi da ƙarfi?
Idan ya tabbata mutum ɗan tatsine ne, ɗan Kala Kato, ɗan tatsine, aƙidar tatsine tana daga cikin tsofaffin aƙidu masu haɗari, domin aƙida ce ta khawarijanci. Mutum ya ɗauki tsarin ƙur'ani a ganinsa ba a fassarar wanda ya fi shi sanin ƙur'anin ba. Don haka ma khawarij da suka yi wa Aliyu ɗan Abi Talib tawaye, suka yi ta fassara ƙur'ani hasba hawahum, irin yadda zuciyarsu ta so. Aliyu ɗan Abi Talib ya gaba abin da ya dace face aka kashe su. Abdullahi ɗan Abbas ya ce a'a, da sauran ƙofa ba a rufe ba. Abdullahi ɗan Abbas ya je tattauna da su, tattauna ta ilimi, ya kada su a ƙur'anin, domin shi masanin ƙur'anin ne. Bayan ya kada su mutum 8,000 ɗin akwai 'ya'yansu da matansu. Wannan 4,000 sai da aka yaƙe su, aka kashe na kashewa. Waɗanda suka rage yau jama'a burbushinsu ne, inda ba fankoki aka kashe ba abin ba zai tsaya ba yi. Tayi. To ala ayyi hal, waɗanda suka rage a 4,000 nan yau burbushinsu ne 'yan tatsina nan da kuke gani. Ana ganewa? Mutum ya ɗau ƙur'ani a fassararsa a irin nashi tunani, wani ma baƙiƙirin da shi ba balarabe ba. Balarabe an sauke ƙur'ani ya nemi fassarar manzan Allah. Ina ga mutumin da yake baƙiƙirin ka gan shi baƙi wulik. Ana gane jama'a, ba yaransa ba. Ashe kenan dole wannan aƙida mai haɗari ce. Baya halatta a zo masallacin ahlus sunna a ba da dama ga ɗan bid'a, ɗan tatsine, ɗan ƙalaƙato ya zo yana wa'azi. To sai dai shawara da za mu bayar, idan ba a riga an toshe ƙofofi ba, shugabannin masallaci su yi nasiha da tunatarwa da lurarwa ga wannan mai aƙidar don ya dawo daidai a ci gaba da tafiya da shi. Idan haka ya samu, alhamdulillah. Idan haka ya gagara, wajibi ne a dakatar da ɗan tatsi ne, ɗan ƙalaƙato daga cewa wani abu a masallacin ahlus sunna, ba don komi ba kuwa don kada ya rusa abin da ake karantarwa na aƙida. Jama'a muna gane wannan, domin idan mutum ya ce ba ruwan shi da hadisi, yana nufin annabi baya da ta cewa a musuluncin nan. Ana ganewa? Kako wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Don haka maganar ɗan tatsi ne ya zo masallacin ahlus sunna ya wa'azi bai taso ba. Allah ta'ala ya ba mu iko mu gyara wannan ke.
Sai mai tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum rahmatullah. Malam, ta to yanzu ya za a yi, ta ya za a yi shugabanni su gyaru, ko kuma ta ya za a gyara su?
Shugabanni wane, na ƙasa yake magana ko na addini?
To tana ga na ƙasa yake nufi gaskiya.
To mu ɗauka na ƙasa yake nufi tunda akan su muke ta magana. Wani yana tambaya, ɗan uwa, ya za a yi shugabanni su gyaru? Ɗaya daga cikin malamai masu rubuce-rubuce yana cikin wannan littafin na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunna wal jama'a, yace samun tamkini a bayan ƙasa ta hanya biyu ne. Mu samu dama mu karɓe iko a bayan ƙasa ta hanya biyu ne. In ma an yanta ƙilal hukum ila ashabid din ko ahli din, ko dai gwamnati ta dawo hannun masu addini, su ne shugaban ƙasa, su ne mataimaki, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. An fahimci wannan? Ko kuwa su shugabanni su gyaru, wanda kaga na farkon nan yana da kama da wahala. Ana ganewa? Shi ma na biyun nan bai gaza shi ba a wahala, amma wani ake gafi sauƙi? Gyaruwar shugabanni tafi saurin ya yiwu, ko kuwa gwamnati ta dawo hannun masu addini? Eh?
Ina mai tabbatar muku dawowar gwamnati hannun masu addini abu ne mai kama da wahala. Me dalili? Waɗanda kake magana da su ba shirye suke ba su fahimce ka. Ana ganewa? Da za a ce misali yanzu Malam Ishaq ɗan agaji ya tsaya takarar ɗan majalisa, mu za mu ce baya da kuɗi. Ana gane abun? Za mu ce baya da kuɗi. Mu karan kanmu matsala ce. Mu karan kanmu menene? Matsala ce cewa za mu yi baya da kuɗi. Tun da baya da kuɗi ba zai ƙara tsayawa ta ko ba zai tsaya takara ba, ko ba za mu zaɓe shi ba. Jama'a muna gane wannan. Wannan magana a dunkule, dole ne masu addini su kusanci masu mulki. Kusanta ta addini, ba kusanta ta maslaha ba. Kusanta ta addini, ka je kusa da wanda yake gwamnati, ana ganewa, don ka ɗora shi akan daidai tunda bai san abin da yake daidai ba. Jama'a muna fahimta? Zan ba mu ɗan misali, ko bai wasu daɗi ba su yi haƙuri. Yanzu ba an zaɓi sabon shugaban ƙasa ba? Iyakacin abin da muka kalla baya da addini. Mu a wurinmu baya da addini. Amma kuma Allah ya taimakai da wani abu, yana janyo masu addini kusa da shi. Haka ne? Ai dole ka yi wa mutum adalci. Wa idza qultum fa'dilu. Dalilin da muka ce bai da addini, mun duba iyalansa da matarsa da yadda addini yake a wurinsa, da wannan muka yi hukunci, dan da zahiri kake hukunci. Amma in aka koma babi na adalci, yanzu haka da nake magana da ku, kwanan nan ya zauna da malaman addini su ba shi shawaran yadda za a yi ƙasar nan ta zauna lafiya a samu ci gaba. Wannan abun alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Wannan busharatu khairi ne. Bayan zama da ya yi da malaman addini, shi shugaban ƙasa Tinubu nake magana fa, Tinubu idan ɓaro-ɓaro nake magana ne, Tinubu nake magana. Bayan ya zauna da malamai, daga cikin shawarar da suka bashi da abi bokaye da 'yan tsubbu, tunda malaman na sunna sun fi yawa a ciki, sai aka bashi shawara ɗan abin da za a kashe a ɗauka a taimaka wa malamai da masu rauni, a yi addu'a a masallaci, ƙasa ta zauna lafiya, a samu ci gaba. Jama'a muna ganewa? Wannan abu mai kyau ne ko mara kyau? Jama'a muna fahimta wannan? Idan mutum ya zo da abu na alkhairi, kuma idan ka kalli take-takensa, duk da akwai wasu abubuwan da ba su yi mana ba, kuma haka rayuwa take, sai ka ga abin da bai maka ba, amma alama na gwada gara shi da na baya. Ni a wurina ko yanzu aka tsaya, gara shi da na baya. Eh, ai shi na baya ɗan gata ne, ko me ka faɗa a kan shi ba za a ji daɗi ba. To amma mu ko da in mun faɗa za ka bingire ka mutu, to haɗi muke. Idan mun faɗa sai ka bingire saboda baƙin ciki, bai hana mu faɗa. Wallahi jama'a, abin da ke bayyana gare ni zuwa yanzu, na farko dai wannan Tinubun ya fi Buhari. Wato wancan jikinsa na da lafiya amma ƙwaƙwalwar ba lafiya. Shi kuma wannan jikinsa ba lafiya, ƙwaƙwalwar shi lami lafiya. Ni abin da na fahimta kenan. Kai wani za ka zaɓa? Eh, magana ta saboda Allah. Jama'a, jirgin sama za a hau. Eh, ga mai lafiyar jiki, ga mai lafiyar ƙwaƙwalwa. In na ce lafiyar ƙwaƙwalwa, ina nufin wanda ya san abin da ya dace. Wato a ɗauko mutumin da ya dace a ɗora shi a wuri. Akwai maganganun da zan so in faɗe su don ku gane, amma kuma saboda halayya na yanayi dole wani abin ka bashi. Amma na san kuna hararan me nake nufi. Eh, yanzu don girman Allah, idan ka ɗauko soja mai harbe-harbe wanda abin da ya iya kenan, ina ya kamata ka dire shi? Gidan tsaro. Idan ka ɗauke shi ka kai wa custom, shi rigima za su yi ta yi da su, bai san aikin ba. Wani ya fara aikin tun bai da anini yake aikin har ya kai inda ya kai. Wannan ya zo ya ce a'a, ba haka yake so ba, ga yadda yake so, kuma bai iya ba. Duk abin da baka iya ba, da rana tsaka baka iya shi. Ana ganewa? Yau da za ka ɗau immigration ka kai shi gidan custom, shirme zai ta yi musu, bai san gidan ba, kuma baka mai da amana ga masu ita ba. Wannan dai a taƙaice, in ana son shugabanni su gyaru, sai an tura musu malamai kusa da su. Ku kuma sai kun riƙe bakin ku game da zagin malamai. Idan malamai suka je wajen shugabanni, ku zage su. In sun dawo ma ba su tsira ba, ku ce duk dai zagin ne.
Dole malamai sai sun kusance su, kuma ko malaman sunna su je kusa da shugabanni, muna faɗin wannan, ko malaman sunna su je ko malaman addu'a su je da tsafe-tsafe, cewa ake malaman addu'a, amma dai yan bid'a ne da tsafe-tsafe. Muna gane wannan ko? Don haka shugabanni in dai ana so su gyaru, to dole ne sai an tura musu malamai kusa da su da masu manufa mai kyau. Sannan shigan mu siyasa wajibi ne, a kiyaye wannan, dole sai mun shiga siyasa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Mai tambaya ta gaba, ba dan kara mutum an ansa tambayar shi bai ga kamar shi, bayan sallama da fata alkhairi ya ce, malam, mu ustazai muna son shiga harkar siyasa.
Madalla ustazu.
Tare da bayanin ɗauke tare da yin takara. Sai dai harkar sai da kuɗi. Manyan jam'iyyu ba za su ba mu takara ba. Kuma al'umma ba sa zaɓen ƙananan jam'iyyu. Misali a Kano, Malam Ibrahim Khalil ya sha yin Malam Ibrahim Khalil ya sha yin takara. Amma al'umma ba sa zaɓensa. Menene mafita?
Ba Malam Ibrahim Khalil kadai a Kano ba, akwai a Kaduna malamin addini mai wa'azi ya tsaya takarar gwamna, kuma duk ba mu kula shi ba. Na farko dai ba mu sai yana takara ba ni sai kusan wata ɗaya a zaɓe. Ana ganewa? Ita wannan siyasar ilimi ce. Idan kana so kai takara 2027, ba sai an kusa zaɓen kawai muka kabullo da kanka ba. Yanzu ne za ka zo ka neme mu a ga ina za a shiga, wa muke da shi a wuri kaza da wa, domin mai Bahaushe ce ba a fafe gora ranar tafiya. Ko sai na fasara? Wani ma bai san gora ba cikin yara haihuwa Abuja nan. Bahaushe ce ba a fafe gora ranar tafiya saboda za a sha ruwa da me. Don haka dole ne yanzu wannan Yahudawa da muke karatunsu, babban darasin da za ka ɗauka, tsananin plan kuma ba'idul mada, tsari ba'idul mada. Yanzu nan gaba muna so mu karɓe ƙasan nan ta dawo hannun masu addini, amma alama na gwada ba mu ma fara aikin ba, dan ga mu zaune cirko cirko sai yawa ƙuri'u namu, mulki kuma wasu. Ba wai mu ba, manyan ƙungiyoyin addini ba wanda yake da shiri a iya sani na ya kawo sauyi. Wancan ma kana yi ne ala mustabal afrad, in kana magana as individuals, ko ba ka ba, ɗaiɗaiku, wancan ya tsaya da kansa, wancan ma ya tsaya. Ƙungiyoyin addini shin mutum nawa suka tsayar? Menene tsarin su game da 2027? Ko sai lokacin ya zo mu ci gaba da faɗa kamar yadda muka saba, muna zagin juna? Ba haka muke yi ba idan zaɓe ya zo? Haka ya kamata? Bai kamata muna da tsari ba? Ya kai ustazu, idan kana so ka tsaya takara, ka je ƙaramar jam'iyya ka tsaya. Ka tsaya takara a ka da kai ba matsala ba ne. Ka tsaya a ka da kai, ka ƙara tsayawa a ka da kai. So nawa aka kada Buhari? Eh, sau uku. Mu je sau uku. So nawa aka kada wane? Yanzu haka sanatan mu Kaduna Central, abin nan Mr. La, ba gwamna ba, current senator wanda yake sanatan mu na yanzu, ana ce masa Mr. La, Lawal Adamu. So nawa ana kada shi takarar sanata? A wani lokaci jam'iyya ta kada shi, yana jam'iyya mai bakin jini. A wani lokaci yanayi ya kada shi. Wannan karan sai ya ci zaɓe. Ana ganewa? Da ya daina fitowa fa. Don haka ustazai, idan kuna so ku shiga siyasa, ba wai muna cewa ku tsaya takara dole ba. Bai yiwa kai ustazu ka tsaya takara, wancan ustazu ya tsaya takara. A'a, abinda muke magana, kai delegate ne, kai ciyaman na fati ne, kai kaza ne. Shin ko sai na muku dalla dalla ne? Yanzu a nan wurin wanda ya san ciyaman ne shi na fati ya daga hannu. Ciyaman na fati, ba ciyaman na masallaci ba, na fati. Saboda ciyaman na masallaci amfaninsa bai da yawa, a yi haƙuri. Ana ganewa? Akan ciyaman na fati, ciyaman na fati ya fi ciyaman na masallaci amfani a yanzu. Ciyaman na fati, ku yi haƙuri, ya fi ciyaman na masallaci kawo wa al'umma da musuluncin ma amfani, inda amfani zai yi. Don ba a iya tsaye da kai wata takara ba da ciyaman na fati ba. Kuma aiki ɗaya da mai mulki a hannu zai mana, sai malami ya shekara 100 yana wa'azi bai yi shi ba. Wannan yanayi ya tabbatar da wannan, kun gani. Don haka ba ciyaman na fati a nan. Wane ne delegate a masallacin nan?
A bincika, akwai delegate wanda yake delegate. In dai kai delegate ne, kuna zaɓar ɗan takara, daga hannu mu ƙirga. Ko da a 100 aka samu ɗaya, ai mun ci gaba. Jama'a, kuna fahimta abin da nake faɗi? Ku shiga cikin fatin, ku zama membobi. Wanda yake da membership card na jam'iyya, ba katin zaɓe ba, membership card, ya daga hannu mu gan shi. Yawwa, membership card. Kai ɗan APC ne, muna son ka. Kai ɗan PDP ne, duk ɗaya ne, ba bambanci, duk ɗaya ne. Ban ce na APC ba, ban ce na PDP ba, ina nufin membership card na wata jam'iyya, kai ɗanta ne. Wanda yake da shi ya ɗaga hannu mu ƙirga. Kaga nan samu da yawa. Idan za a samu a ce da yawan mu, mafi yawa ba su da membership card, kaga kai ba ma ɗan jam'iyya ba ne. Akwai lokacin da za a ce 'ya'yan jam'iyya su yi zaɓe, akwai lokacin da za a ce delegate su yi zaɓe, a ce sai mai membership card ba ka da shi, baka cuce mu ba. Ɗan takarar namu tun a firamare an kaɓo shi, sai shekara 4 mai zuwa. Sai ka ga a samu rubabbu guda biyu, mu yi ta faɗa a kansu. Duk 'yan takarkarun da ake tsaye da 90% rubabbu ne, 90%, kaso 90 bisa ɗari. Me nake so in kawo mana a dunkule? Wannan magana tana da girma, don haka ina son mu ɗauki mataki a kanta. Me matakin da za mu ɗauka? Ka tabbata kana wani fati. Idan kai ɗan Labour ne, musan ɗan Labour ne, ba matsala, muna tare da kai, akwai inda za mu haɗe. Idan kai ɗan PDP da musan PDP kake, muna tare da kai, akwai inda za mu haɗe. In APC kake, akwai inda za mu haɗe kai. Idan ma mai alade kake, duk muna yi da kai. Jama'a, kuna fahimta? Waɗannan 'yan siyasan da kake gani suna yin wata magana cewa a demokaradiyya babu permanent enemy, ba permanent friend. Ashe su ma gabar da suke ta ƙarya ce. Da kuma ka gane ba, gaba ce ta me? Ta ƙarya. Mu ne suke mawayau. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka in dai ustazai kuna so ku tsaya takara, tabbas siyasa sai da kuɗi. Ku jingina da masu kuɗin cikin ku wanda Allah ya ba su ƙarfi, su ɗan tallafa maku don abubuwan su yiwu. Akwai wanda suka ci zaɓe. Ku ɗauki Kwankwaso a matsayin misali. Jam'iyya ya kama, ya samu mutanensa, aka yi ta yi. Mutum nawa ya ci sanata a wajen Kwankwaso? Eh, kuma ya kada wanda ya sayi tiket mai tsada. Ai an yi da yawa. Jama'a, ko kun gane abin da nake faɗa? Ku shiga jam'iyyun mutane su ne. Kuma alhamdulillah al'umma ta fara wayewa, ana zaɓen mutum ba dan jam'iyyarsa ba, kamar yadda aka zaɓa a ina, a Taraba, ko da ba ci zaɓe ba dai, amma an yi ruwan ƙuri'u. To alhamdulillah, kenan an gane. Wannan ya faru a Plateau, an zaɓi ɗan PRP. Ya faru a wasu jihohi, an zaɓi 'yan wasu jam'iyyu. Jama'a, muna fahimtar wannan. Don haka muna ba 'yan uwa shawara su shiga cikin abubuwan. Wannan abin muna ganin sa ya shafi addinin mu jama'a, shi yasa muke yin magana. Idan aka ce a daina magana a kai, to shikenan sai a shiru a ga ko hakan zai haifar mana da mai ido. Allah ya gyara zuciyarmu. Akwai saura?
Wannan za a kawo ta, amma ta shafi karatun da ake bari ko ba.
To insha Allah labas. To jama'a, wannan dai shine dangane da 'yan tambayoyi da muke da su. Za mu ci gaba da ainihin karatun namu a inda muka tsaya ko inda muka kwana. Wannan abu naku, to inda ya tsaya ya haƙuri da shaka. Tayyib. To mun ji abin da muka ji a baya dangane da abin da su waɗannan Yahudawa suke ko? Daga cikin abin da muka ji cewa siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Bai yiwuwa ka zama ɗan siyasa ka zama mutumin kirki. Ba fani nake faɗa ba, yawwa, amma haka karatun yake faɗa. Suka ce ba ka iya zama ɗan siyasa ka zama mutumin kirki, ba za su haɗu ba. Dole ka jarrada kanka daga kirki, don kirki yana cutarka. In dai kirki za ka yi, to ba za ka yi labari ba a faɗarsu kuma a nasu tsarin. To gabar da za mu tashi yau insha Allah ta'ala tana nan a shafi na 156 ko? Suka ce inna haqqana yakmanu fil quwwa. An ga wajen? Sama layin farko. Suka ce in muna maganan haƙƙi mu Yahudawa, ba wai muna maganan wani abu face muna maganan ƙarfi. Maganan mu muna magana ne akan ƙarfi, akan fawa, akan me? Fawa.
Inna haqqana yakmanu fil quwwa. Haƙƙinmu da kaji muna magana a ba mu haƙƙinmu, a ba mu haƙƙinmu, muna nufin a ba mu fawa. Yanzu ba abin da wasu suka yi mana da baka ba kenan, aka karɓe fawa daga hannun muka dawo mabiya. Yanzu duk wanda aka naɗa mana yadda aka dama haka za mu sha. Haka ne ko ba haka ba? In Allah ya taimake mu an yi kirki, alhamdulillahi. Man wajada khairan falyahmidillah, wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Jama'a muna ganewa? Fawa tunda Allah ya duniya, duk inda ka ji yaƙi, mafi yawan yaƙi yana zuwa ne akan fawa. Sai suka ce inna haqqana yakmanu fil quwwa wa kalimatul haqq. Wannan kalma da kaji ana haƙƙi na, haƙƙinka, haƙƙin wane, haƙƙin wane, suka ce fikratun mujarrada, fikratun mujarrada qa'imatun ala ghairi asas. Kawai tunani ne, ba tabbas ba ne. Haƙƙin mata ƙarya ne, haƙƙin yara ƙarya ne, haƙƙin dabbobi ƙarya ne, haƙƙin minority ƙarya ne. Babu wanda ya fi magana akan haƙƙin mata a duniya kamar Turawa da Yahudawa. Ko kana da wani? A Saudiya ana danna haƙƙin mace, an hana mace tuƙa mota. Ba wanda suke faɗa ba, Saudiya azzalumai ne, an hana mace tuƙi, an cusa mata cikin gida, wannan zalunci ne, a ba mata dama su fito su yi haƙƙi abin nan su yi tuƙi, kuma dole a bar mata su je makaranta. Ba fa makaranta Allah suke magana ba, suna nufin boko. Dole mata a ba su guraben aiki, kai mata ma dole a bari su riƙa yin shugabanci, su ma mata dole a ba su. Ba haka suke faɗi ba? A duniya babu wanda ya kai ba Yahude cin mutuncin mace. A duniya ba wanda ya kai ba Yahude cin mutuncin ɗiya mace, babu. Idan kana da, ka shiga Google yanzu da nake magana da kai, ka shiga Google ka yi typing top 10 countries with highest rape crime, 10 top countries with highest rape crime, ƙasashe 10 da aka fi yi wa mace fyaɗe a duniya. Na farko America, ta farko ta ɗaya, sannan sai Ingila, sai Faransa, sai irin su Germany. Suka ce da kansu fa, duk wani beru na abin nan statistics na fitar da alƙaluma sun fitar da alƙaluma cewa waɗannan ƙasashe 10 an fi cin mutuncin ɗiya mace a ciki. Yanzu kai da gidanku aka fi cin mutuncin ɗiya mace, wai kuma kai za ka fito kare mutuncin ɗiya mace, wannan ba tanakudi ba ne? Amma da yake waɗanda suke wa maganan ba sa bincike, ko ba ka ba? Ai idan mutum ya ce zai baka riga, me aka ce? Ka duba ta wuyansa. Su ne top 10 countries with highest rape crime, su ne. Sannan aka ce wato best 10 countries for women, daga ciki hada Saudiya, inda mace tafi walwala da jin daɗi da tsare mutuncinta. Ashe kare haƙƙin mata da suke ƙarya suke. Manzon mu Annabi Muhammad shine ya zo da haƙƙin mace wanda babu wanda ya zo da shi tun da aka kafa duniya, sai dai wanda ya zo da irin abin da ya zo da shi. Ana ganewa? Da ita mace kayan gado ce, dalilin shari'ar manzon mu aka maida ita ma tana cin gado, aka ce a bata rabi, ko ba haka ba? A bata ɗaya, namiji a bashi biyu. Bari magana yadda za a gane, rabin na namiji, ba haka aka yi ba? Mata aure gadonta ake, aka ce a daina gadonta a bata gado, ba haka aka yi ba? Idan zan magana haƙƙin mata sai gari ya waye. Ashe kenan haƙƙi, suka ce magana haƙƙi kalma ce politika bin nan suke magana akan abin nan, wane ne right, suka ce kawai wato kamar menene abstract thought ne, proof by nothing. Ƙarya ce kawai mujarradinta, ba gaskiya ba ne. So suke su cusa muku fitina. Wai wata yarinya ce a Saudiya, wata yarinya mara kunya, irin yaran nan da Turawa ke rudansu, musamman da ake ɗauka kai su ƙasar Turawa karatu. Da yake an hana tukin mota a Saudiya wancan lokacin, akwai ɗaya daga cikin 'ya'yan sarakunan Saudiya, wani mai zuciya ya rasu, ya ce lan taqudal mar'atu sayyara fi Saudiya wa ana hayy. In.
In dai ina da rai, mace ba ta tuka mota a Saudiya kakaf har in koma ga Allah. Dan gidan sarauta ce, in dai ina da rai mace ba ta tuka mota a ƙasar nan, sai dai a tuka ta. Ya hana. Aka yi juyin duniya har ya zo koma ga Allah. Ana nan aka samu wata mara kunya ta ce za ta karya wannan lagon. Aiko sai ta ɗauki mota, tunda ta je tura sun tsaya mata, sai ta ɗau mota ta tuka a ƙasar Saudiya. Lokacin da ta ɗauki motar tana tukawa, shi nake so in kawo muku, sai ga 'yan jarida sun taru suna ɗaukar ta. Dama su suka sata, waɗancan suka sa suka ce ki je ki yi, za mu ga abin da za a yi miki. In ma wani cin mutunci za ku yi mata, to ga 'yan jarida ku yi cin mutuncin su yi muku taratsi a duniya. Kun fahimci magana? Kenan 'yar aike ce, aiko ta aka yi. In ba haka ba, karatu nawa ake yi 'yan jarida ba su zo sun ɗauka ba? Alheri nawa ake yi ba su zo sun nuna ba? Mun fahimci matsalar jama'a? Duk wanda ka je na magana haƙƙin mata, to ko nan ma da ake cewa haƙƙul aƙalliya, wato haƙƙin minority, haƙƙi na me? Na minority. Ka je ka duba America, mafi yawancin shugabannin ƙasar daga yankin da suka fito, kaso 70% duk daga yanki ɗaya suke fitowa. Ka je ka bincika, mutane ba sa bincike ne. Ana ganewa ai. Kuma su da suke cewa a ba mace shugaban ƙasa, to dai wannan demokaradiyya in romanta ake magana sun fi mu shan romanta, idan daɗinta ake magana sun fi mu sanin me daɗin wannan demokaradiyya. Ko mace ta fito, macen da ta fi namiji hankali, tabbas wannan macen ta fi wannan namijin hankali, amma suka fifita namiji mai taɓuwa mara natsuwa akan mace mai hankali wadda ta san siyasa, ta san gwamnati, ta yi aiki mataki-mataki. Ina taɓa ku gane ba ko in yi ɓaro-ɓaro? Kun gane? Da su ya kamata su ba mu misali, sai su zaɓi mace, wata ran kila ma yi koyi, amma su da kansu ba su zaɓi macen ba. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Su da kansu, amma mu suna so su cusa mana wannan ihu da suke mana cewa ku ɗau mulki ku ba minority don a zauna lafiya. Ƙarya suke, su ma ba minority suke ba, har yau majority su ne ke mulki, don ba yaran su ɗaya ba. Ko da harshe ɗaya ke magana da shi, mutane ne daban-daban su ma. Ka je ka bincika, ko da ba su kai mu yawa ba, yaushe za a ce majority? Menene ƙa'ida ma? Majority carry the vote. Haka ne, masu yawa suke cin zaɓe, suke faɗan ya za a yi. Ko da a majalisa wanda suka yadda su ce hayi ne gwamnati ne wanda, to wannan abin da ake yi, ka taɓa ganin a majalisa an zo da wani motion, mutum uku sun ce abi, 10 sun ce kara abi, sai a dawo abu na mutum uku? Nawa ake bi? Na 10 ake bi, saboda su ne me? Su ne majority. To mu ya za a yi a ƙasa muna da jihohi mafiya yawa, muna da al'umma mafiya yawa, mu ɗau mulki mu ba wani, wai da sunan wai ana haka ne don a zauna lafiya? Da maimakon ku sa mana a cikin ka'ida ku ce majority carries the vote, sai ku ce mana rotating of power, ko ba ka ba? Yawa, sai a riƙa zagayawa. To yanzu mun san ka'idar demokaradiyya shine power abin yawa, a riƙa zagayawa, amma ba magana ce ake ta yawa ba. Jama'a, muna fahimtar matsalar? Don haka wannan abin da suke faɗa suna faɗa shi ne a matsayin ƙarya. Sai yake cewa inna haqqana yakmanu fil quwwa. Kalma da ake faɗa cewa kalma ta haƙƙi haƙƙi, ya ce fikira ce mujarrada ƙa'ima ko ala gairi asas, fa hiya kalimatun, kalma ce kawai, la tadullu ala akthar min a'tini ma urid ko litatamakkana min an ubarhina laka bi hadha ala anni aqwa minka. Wannan kalma idan ka ji ana magana haƙƙi kaza kaza, kawai magana ce ta ba ni abin da nake so don in tabbatar maka na fi ƙarfinka. Ba ni abin da nake so in tabbatar maka ni na fi ƙarfinka. Abin da nake so shi za ka bani. Wallahi wannan magana ba sai ya za a fahimce ta ba. A'tini ma urid. Yanzu misali ka kalli menene ake cewa, subhanallahi. To ka ce gwamnatoci, wace ƙasa ce ba ta biyayya ga turawa? Eh? Duk wanda ka ga shugaban ƙasansu yana zaune lafiya, Yana kai return. Ana ganewa ai? Za a nuna maka cewa wannan mulkin naka zai tsayu ne kadai idan ka yarda da nan gefen. In ba haka ba, abin da kake so ka samun ba zai yiwu ba, ko dai kai mulkin cikin rashin jin daɗi. Ana ganewa? Ko dai a ture ka daga kujeran, ko kai mulkin cikin rashin jin daɗi, ko a jiha, ko a ƙasa, ko a ina ka shiga. Aji ba ku gane magana nan. Kwanan nan da aka bankaɗo ana satan man fetur a Najeriya, alhamdulillahi ba ɗan Kano ne ko ɗan Zamfara ko Sokoto ko Katsina ya ce ana satan mai ba, a'a, ɗan gidan man ne masu man. Ko ba gaba kuma ya ce manyan sojoji kaza kaza, ya faɗi wannan magana. Haka aka faɗi? Me nake so in kawo? Da bincike ya gwada man da ake zuƙewa ba wai 'yar sata ba ce ta bokiti 2 bokiti 5, a'a, kamfani aka kafa. Kai ko a ce ma an kafa kamfani a inda mafi girman arzikin ƙasa yake. Ni nan na yi wa'azi, an turo min wasu mutane da 'yan babbakon kaya, ashe ana sane da ni, ni da ba a samun koko ba guna. To dole wanda ake samun kuɗi a wurin, idan hukuma yana wurin, duk inda aka sai yana kawo kwandala. Kun fahimci misalin? Ba yadda za a ce ana ɗiban man da ya fi na gwamnati. Wani mutum ya zo gidan rediyon Vision FM 92.1, in zan tuna, ya shi so yake ma a bashi gadin man, saboda duk barnar da ake a wurin a idonsa ake yi, kuma shi ya yi tirenin ƙasashe. Kila wani ya ji program ɗin, ni ina bibiyan abubuwa. Daga cikin abin da ya faɗa maganganu ne masu haɗari, in ba wanda ya isa ba. Har ɗan jarida yana ce mai, kasa abin da kake faɗa? Ya ce ai na zo ne fully prepared. Wani yare ne haka shi kuma. A shirye na zo don in yi bayanin me ke tafiya. Ita karan kanta rayuwarsa sai da ta shiga haɗari kan wannan abin da yake yi. Waɗanda ake ba gadin, kai ba subhanallah, duk wani abin da kuke da shi sai an san abin da za a cinno maku. Ai Sudan faɗa ake yi, ko ba haka ba? Kun ce ana cutar kudancin Sudan, a raba ƙasa don a zauna mai. An raba ƙasa, sun bari an zauna lafiya? To farawa suka yi. Kawai abu ɗaya ne tsakaninka da Bayahude, ya ce atini ma urid, ka ba ni abin da nake so. In ba arzikinmu ba su iya rayuwa, da arzikinmu suke tsayuwa. Eh? Kuma nan ƙaramin misali kake so amma sai ka gane ya za a yi a samu wutar lantarki a Najeriya. In dai kamfanin Mikano da sauransu, JMG da sauransu suna da ƙarfi, ba da za a samu wuta. In aka samu wuta su me za su ce? Yanzu ba muna karatu wuta ta ɗauke ba? Ba janareto ba ne ga can? Kamfanin wannan janareton bai bari a samu wuta a Najeriya. Duk yadda zai kawo tuggu ba a samu wuta ba sai yayi. Jama'a ana ganewa? Duk yadda zai yi kada a samu wuta. To waƙis ala zalika, sauran abubuwa duka yi kiyasi akan haka. Duk wanda yake da wata maslaha, yanzu wannan man da ake sata, wanda yake da maslaha yana samun amfani a wannan wurin. Yaya? Wani jami'in tsaro da ya gabata ya ce babu yadda za a yi a samu tsaro in dai wanda yake soja aka ɗauko shi aka kawo shi cikin gari raba faɗa, to ba zai bari faɗan ya ƙare ba dan abin da yake samu. Maganganun nan ba mu muke faɗin su ba, a dama mu sun same mu muna da ɗan abin da muka karanta, da sun faɗa sai mu ɗora shi a mizani. Idan sojan ƙasa, jami'in tsaro na ƙasa, gwamnati na biyan sa albashi, da aka kai shi raba faɗa a Maiduguri sai ya gano cewa ashe wurin kuɗi aka kawo shi, ana ta bulbulo kuɗi. Malam dole ya ci gaba da jan faɗan kamar cingom, ko ba ka ba? Ya ci gaba da jan faɗan dan faɗan ya ci gaba, kada abin da yake samu ya tsaya. Ana ganewa? Idan wanda yake samun wani abu a wurin yaƙi Yana son yaƙin ya ci gaba don ya ci gaba da samu. Ina ga wanda yake wajen bututun mai? Wata magana wallahi muna faɗanta ne don lalura. Bakina da bakin wanda yake wannan magana. Wannan bakina da bakinsa ya ce a rana miliyan kaza a inda muke ake samu ta banza. Ya ce in ma ba za ka karɓa ba, waɗanda suke wurin za su yi wani yanayin da za a ɓatar da kai. Mafi sauƙi su sa ka yi nesa, a kai ka nesa. Idan haka ba ta yiwu ba, to dai da ka ɓata musu sha'ani sai dai su kashe ka. Yanzu tambaya yake, ya zai yi? Ku biyar kuna raba miliyan kaza a rana, ko ku uku, wannan bai cikin lissafin aikin ka ko a'a, na banza. Haka ya kira shi, na banza. Ana ganewa? Shi yasa za ga soja kurtu bai da igiya ko ɗaya, inda yana wajen man nan, to shi ma za ga al'amura suna kyau. To shine wancan jami'in tsaron ya ce in dai ka ɗauko soja daga bariki, ka rabo shi da bariki, dole sai an samu fyaɗe. Za a yi wa 'ya'ya fyaɗe, za a samu barna, sojan zai lalace, fita daga training ɗinsa, ya dawo neman kuɗi, ya yi kaza, ya yi kaza. Kaga wannan masani yake gaya maka. To ka yi wannan kiyasin, waɗanda ba mu ba sun gano Najeriya na da kuɗin da mai kuɗin ma bai san iyaka kuɗin ba. Don haka ba za su bari mu zauna lafiya ba, sai dai addu'a da muke roƙon Allah. Amma ba sun ce 2015 Najeriya za ta watse ba? Kun san me yasa ba ta watse ba? Roƙon Allah da muke. Yanzu ba 'yan uwanmu sun je hajji ba, alhazawanmu suna ta mana addu'a, mu ma muna karatu muna addu'a, masu kiyamar laili, wannan addu'a da yara suke, rabbana atina, ita fa ke tsaye da mu. Amma wautan mu ta kai wauta. Kuma mu shugabanninmu, malam, kwakwalen da yawa daga cikin su ba ƙwaƙwalwa bace mai kyau. Shi yasa nan suka ce, nan gaba za mu karanta, suka ce mutum ko da wawa ne, in Allah ya kaddara, da yake suna da ilimin addini Yahuda, suka ce in Allah ya kaddara zai yi mulki sai ya yi, ko da wawa ne. Shi kuma mutum mai ƙwaƙwalwa, duk kwakwalwarsa da basirarsa na ya kawo ci gaba, in Allah bai kaddara zai ba, shi ko ba zai yi ba. Haka wannan jarabawa ce. Idan ku a garinku Allah ya kaddaro wawa a garinku, ai matsala ta samu. A rubuce haka wannan magana take. Shi suke cewa kawai magana haƙƙi, in ka ji mutum yana magana haƙƙi, ka ɗauki abin da yake so ka bashi kawai don ya baka ainihin hannu sifir, ya nuna ma kai ainihin ba kowa ne ba. Idan muka je shafi na gaba a gurguje, shafi na 157, ko suka ce layi na ɗaya, na biyu, na uku, innal ghayata tubarrirul wasila. Idan kana so ka cimma wani abu, duk hanyar da ka biyo don samun shi ba laifi ba ne. Innal gayata tubarrirul wasila. Wannan maganan ka kiyaye ta. Eh, shi ne suka nan suka ɗauko everything is fair in war and love, ko in love and war. Everything is fair in love and war. In dai soyayya ce, duk yadda za a murƙuce ka in ƙwace mata, kawai wannan adalci ne. Ya zan iya yi kawai in nuna ma na fika kuɗi, in nuna ma na fika kaza, in nuna ma wannan zan iya yi. Sannan haka nan a wajen yaƙi suka ce everything is fair. Haka yake a musulunci? Annabi bai koya mana ladabin yaƙi ba? Za mu yi musu nasiha, za mu jawo hankalinsu, za mu gabatar musu da musulunci, ko ba haka ba? In ba su karɓa ba, in ta kama a yi yaƙin ma, annabi ya ce in ana yaƙin kar ku kashe mace, kar ku kashe yaro, kar ku su sun ce everything is fair. Mu ba haka muke ba. Sannan a wurin soyayya annabi ya ce la yaktubu rajuli ala khitbati akhihi. Annabi ya ce kada wani mutum yayi neman aure akan neman auren dan uwansa. Duk yadda kake kaunan mace, kana son mace kamar ka mutu saboda soyayya, za ka aika mutane a neman maka izini, sai ka ji an ce Malam Mudi na neman ta, ko Malam Audi na neman ta, kai sai ka yi haƙuri, sai idan ba su daidaita da Malam Audi ba, kai sai ka shiga. In dai kai mabiyin Annabi Muhammadu ne. Domin Annabi ya ce umarni ya bayar ya hana, ya ce kada wani ya nema aure akan neman auren nan uwansa. Ashe abin da suka kawo ya ci karo da me? Ba kuna fahimta? Suka ce gaya tana barrara wasila. Suka ce wa alaina wa nahnu nada'u khutatana alla naltafita ila ma huwa khairun wa akhlaqiyyun.
Bi qadari ma naltafitu ila ma huwa daruriyun wa mufid. Shikenan, sun gama magana. Suka ce a lokacin da muke sanya plan na cimma manufofinmu na Yahudawa, suka ce kada mu tsaya kallon wani alheri ko kuma wani abin da ya daidai da ɗabi'a ta ƙwarai. Ba ruwanmu da alheri, ba ruwanmu da halin ƙwarai. Abin da za mu mai da hankali, abin da ya zama dole kawai don mu cimma manufanmu, da kuma abin da yake mai amfani gare mu. Allah sa ba ni kaɗai nake karatun nan ba. A lokacin da muke sanya plan don mu cimma wani abin da muke so mu cimmawa na hanyar karɓe dukiyarsu, mu fa abin da suke mana yana da yawa. Turawa dukiyarmu ba su ban mu ba, ko ba ku gane ba? Duk wannan yaƙe-yaƙe da ka gani da bandit, to ni dai a gaba na zan ci tun daga bidiyo Bafulatani yana cewa ya rantse da Allah cikin bandit ɗin fa, wani zuwa da Dr. Gumi yayi da jama'a aka yi zaman sulhu, ga 'yan sanda ga mutane, ya ce ya rantse da Allah wannan abin da suke gwamnati ke sa su. Ina jin wasu sun ji wannan ƙasar. Ya sake cewa ya rantse da Allah in wannan abin ba gaskiya ba ne kaza kaza kaza. To kaga wannan ya kamata mu gane, kada Allah ya bashi abin da yake so. Sannan kuma su ba su san bindigar kawo masa ake yi. Ai na taɓa yin wannan a huɗu ba, na yi bayani, na ce shin wai ya aka ce abinci ya kasa zuwa Zamfara da Sokoto ana yunwa, amma bindiga ta samu hanya ta je, ta ina ta bi? Ta ina ta bi? Ashe akwai masu buƙatar wannan abin ya ci gaba. Kuma da wannan zaɓen ya zo sai kai harin ya tsaya, amma yanzu kuma ya ci gaba sati biyun nan a Zamfara da wasu yankuna na Sokoto. Jama'a kuna ganewa? Me yasa? Ka taɓa tambayan kanka me yasa idan za a yi zaɓe a Edo ko a Anambra sai a kai 'yan sanda 130,000, ɗan sanda 130,000, amma kuma wannan 'yan sandan in an gama he su watse, maimakon a wuce da su Zamfara ko Sokoto? Dan Allah me ya kamata? An sai harsashin ƙasa don a kare ɗan sanda ko don a kare ɗan ƙasa? A yadda aka faɗa mana cewa duka kowane mutum da yanzu da za ka ji abin da ake kashewa kan tsaron ka kai, da ba za a baka shi, kai shi ma kan shi mai tada hankalin in aka ba shi zai daina tada hankalin, ko ba haka ba? Idan da za a gaya maka budget kaza da ake kashewa a kanka a kan tsaro kai kadai, abin zai baka tsoro, wai duk a kanka ake kashe wannan kuɗin, kai ba a tsare ka ba kuma ba a baka kuɗin ba. Shi yasa ba Yahude in ya tashi zai cinno maku wuta. Kalli abin da suke faɗa, suka ce ya zama wajibi a kanmu mu 'ya'yan Yahudu. An gane magana? Wa nahnu nada'u khudadana, a lokacin da muke shirya plan plan, muna shirye-shiryen kawo ma wata ƙasa masifa ko wasu mutane, Allah naltafita, kar mu waiwayi wani abin da huwa khairun wa akhlaqiyun, wani abin da ya daidai da ɗabi'a ƙwarai. Misali, kar mu tsaya duba in aka ce akhlaqi, a ce lokacin da za ku yi barna ku dan kula da haƙƙin yara, haƙƙin mata. Suka ce kawai ku dagargaje in dai buƙatar ku za ta biya, ku kashe yara in buƙatar ku za ta biya, ku kashe mata. Abin da suke faɗa kenan, su yi abin da ya saba wa hali, mai hankali ba zai yi shi ba. Suka ce to kar mu tsaya kallon wannan, bi kadari gwargwadon yanda ma naltafitu ila ma huwa daruriyun wa mufid. Kawai mu bai da hankalinmu me abin da zai mana fa'ida, me abin da zai mana fa'ida. Wai kai baka taba tambaya kanka ba me yasa aka kashe su Tafawa Balewa? Ai su Tafawa Balewa su Sardauna, ai wannan laifin ai nasu ne lokacin da aka kashe su ba, a laifin su ne bare kuwa. To Tafawa Balewa an kai ka wurin baturiya kai karatu, ka ki ɗauka halin baturiya, ka ki lalacewa, ka ƙi ka sha giya, ka ƙi ka cire rawani, ka ƙi ka cire malin malin, ka ƙi ka iskance. Kaga wannan bai zama ai ba zai mana aiki ba. Ce to ku dan kawo da wannan tunda bai iya aikin, ku kawo next menene set na gaba. Sai aka share wannan set, a kawo set ɗin da za su yi mana abin da muke so. Abin da aka so da Sardauna, Tafawa Balewa da ire-irensu, so ake su daɗaɗa wa Turawa, su gallaza wa al'ummarsu.
Ba abin da aka so ba kenan. Da suka ƙi yin haka sun kai labari. Kai Sardauna ma da ya zaƙe har wa'azi yake zuwa. Kana ɗan sarauniya kana wa'azi, ha ba za ka kai labari ba. Wato har yanzu baka rabu da musuluncin nan da muke so mu raba kai da shi ba, baka rabu da shi ba, ta to za mu yi maganin ka. Kun taba jin karin magana da Balarabe ya ce san min kalbaka, san min kalbaka, haka ne ko? Yawwa, a tunda ku ne Larabawan. Wato ka kiwata karanka ya ƙoshi da zai cinye ka. Wallahi dan adam idan Allah na so ya jarabce sai ya kuskure. Nzeogwu da Sardauna ya sa shi firamare, Sardauna ya sa shi sakandare, Sardauna ya mai abin da ya mai, shi ya dawo ya kashe Sardauna. Kai ka san wanda zai dubi Tafawa Balewa ya kashe shi da wanda zai dubi Sardauna ya kashe shi suna shugabanni, da kuma ƙarfin da muke da shi da ma wancan lokacin da muke da kwarjini, ba zai yi wannan aikin ba sai ya tabbatar da yana da mubaraka daga sarauniya. Sai can wurin an yadda ka yi, ba abin da zai faru. Idan can wurin ba a ce yau aikin ba, ai kaga aikin da aka yi na kashe Sardauna yana tunda yanzu suna buƙatan ma huwa daruriyun ne wa mufid. Daruriyin abin da ya zama necessity. Necessity kuke jako? Yawwa, ai mun gane magana. Abin da in ba da shi ba buƙatar mu ba za ta biya ba. To a lokacin da muka tashi, abin da in ba da shi ba buƙatar mu ba za ta biya ba, fa'idar da muke nema ba za mu samu ba. To idan muka tashi, duk hanyar da za ta kai mu ga wannan abun ba matsala ba ce. Kun banci magana su? Don haka da aka tashi kashe Sardauna ba haɗa da matar shi ba. Ka je ka karanta Where I Stand, ina ga littafin Shagumi ne ko? Allah ji kan malam. Ana cikin wannan rigima, kai malam mai imani mai imani ne. Aka rasa mai zuwa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shine ya tashi ya je gidan Sardauna. Malam, a ce mutum an kashe shi a gidansa, kuma juyin mulki aka yi, kuma sojoji ne, malam in ba imani ba kai ma za ka ranta a nakari. Amma shi Sheikh Gumi ta san ma gidan, domin lan yusibana illa ma kataballahu. Kuma ya je ya ce yana zuwa ya ga gawar Sardauna. Ba haka malam ya faɗi ba? Malam ɗin ba su kama shi ba, sun kama shi, sun gama yin abin da za su yi. Gafata malam, ku ne masu shekaru za ku gaya mana abin. Mu dai muna ɗan bin tarihi ne, mu tsunkuli ko mu ɗan tsokaci abin da za mu tsokata don ya ƙara mana me. Wallahi ina tausaya ma matasa yanzu 'yan 25 30 ɗin nan, gaba ɗaya sakandiri ma tarihin ƙarya ma ba su yi. Tarihin nan na sakandiri na ƙarya da yawa ba su damu da shi ba. Ce kai, history teacher ne, history teacher sai ki shiga. Wannan ɗan tarihin na sakandiri na ƙarya ba su da shi. To kai me kake da shi a kanka? Ya zama empty head. Wannan gabar wallahi jama'a na so in yi hikima da za ku gane me ake nufi a nan, na dai kasa yin yadda za ku gane. Amma ɗan abin da na tsungula a nan cewa in dai suna da wani abu na buƙata, yanzu suna neman waɗanda za su juyo musu bututun arzikinku, sai suka gane Sardauna bai ciki, Tafawa Balewa ba zai aikin ba, wancan da wancan da wancan ba za su yi aikin ba. To yanzu suwa za su yi aikin? Su wane da wane. To kuma inda wane da wane suna da rai, da wane da wane ba za su tashi ba. Yanzu ya za a yi? Sai suka ce to yanzu wannan a kashe wannan set ɗin. Na muku misali da shi ne jama'a, muna fahimta? A baya mun karanta wata gaba cewa duk mutumin kirki idan yana kirki a mulki ba zai daɗe ba. Mutanen shi ke koren shi daga mulki ko su ke koren shi? Waɗancan ke koren shi. Amma idan suka tashi koren mutum ba su suke zuwa ba directly, suna zuwa ne indirect su kori wannan mutum. Yanzu dai ka ji muminin shugaban ƙasa Murtala, haka muka ji tarihinsa. Har yanzu akwai ayyukan Murtala. Ina ga Murtala ya kai shekara 40 da mutuwa ko? Ha? E, da kashe Murtala 76. A to wannan duk mu ɗauka shekara 45 da kashe Murtala. Mafi yawa a nan wurin idan ba waɗannan iyayen namu ba, ba mai iya gaya maka ma me ya faru. Haka ne?
Sai abin da tarihi ya rubuta maka. Amma me nake so in kawo? A cikinmu nan akwai wanda ya zo ya tadda aikin da Murtala ya wa ƙasar nan, har yanzu yana nan. Shekara nawa Murtala yana mulki? Eh? Wata 6. To ƙarshe wata shidan Murtala ta fi tenuwa biyun nan da muka wuto. Da waccan tenuwan ina zuwa shekara biyun 'Yar'Adua, ba mu ba, Turawa sun rubuta su ne shekara 2 mafi nagarta tun da aka kama 1999 democracy zuwa yau. Ba nan nake faɗa muku ba? Wallahi jama'a, ni ba ban sanyi baki biyu. Wallahi ban zaɓi 'Yar'Adua ba. Ni wallahi ban zaɓi 'Yar'Adua ba, kuma ban yi shi ba. A lokacin 'Yar'Adua ni ɗan gani kashenin Buhari ne, da gaske Buhari na yi. Ashe ga mai so na, amma ni ban sani ba, ko ba haka ba? Wannan ina faɗa mana haƙiƙanin abin da yake shi ni abin da na yi kenan. Amma da 'Yar'Adua ya zo, duk abin da zai yi, na farko dai babu alƙawuran ƙarya, bai yawan magana, abubuwa da yawa ya ta kawowa na ci gaba. Sai na dawo, tun da adawa ce kawai ta siyasa, sai na dawo na goya masa baya kuma na bi shi da addu'a. Wallahi da 'Yar'Adua ya rasu sai da ne kuka, wallahi azim. Abu biyu ya sa ni kuka. Abu na farko, alkhairin da ya ɗauko na kawo mana ruwa yankin nan da yin wasu abubuwan da yana shirin gina mu mu wuce gori, Allah ya ɗauki abunsa. Abu na biyu, a ce lamarinmu ya koma hannun wani mutum wanda yake ƙinmu haƙiƙanin al'amari. Ƙur'ani ya gaya mana wannan bala'i ne, ba mu san inda zai tsaya ba. To amma ya muka iya? Abinda Allah ya so shi ya aikata. Cewa an kashe wane daga cikin wanda suka ɗauko yi wa ƙasar nan amfani akwai Abacha. Kafin a samu yadda aka yi da Abacha, ni ban ce an kashe Abacha ba dan ban da dalili, kuma ban ce an rayar da shi ba, kuma ba shi nake so yi magana ba. Amma dai Abacha ya mutu mutuwa ta bagtatan. Har yau mutuwar Abacha tana nan a ghumud. Abinda ake ce ma ghumud, ba a san dalili ba. Ko ba haka ba? Idan an auna an gano mai ya kashe shi ma dai babu magana cikakka, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, amma dai an tuntsurar da shi, ko in ce dai ya rasu. Kar a ce na ce kaza. Jama'a kuna ganewa? Kafin Abacha, abin da ya samai ya samai, ba irin bakin jinin da ba goga mai ba, ya sace daloli, ya yi kaza, sai da aka kai Abacha baya iya barin Afirka. Da shi da abokinsa Gaddafi, su biyun na akwai karambani, wai so suke masu haɗa kan Afirka a yi ƙarfi a yaƙi waɗancan, kuma suka nuna abin da za su yi. Kai kasan waɗannan biyu in ka ga sun kai gobe sai da ikon Allah. Bari in wuce wannan gefen, kila in kun tsinci wani abu in wuce. Na ce samari zan riƙa muku, saboda karatun in yi yawa ba za a gane ba. Mu je layi na ƙarshe. Suka ce ba za su ba mu dama mu jagoranci kanmu ba, sai dai su sa mana ɗansu ya jagorance mu, ko da baƙar fata gare, amma nasu ne, sai dai su turo nasu training ɗinsu wanda zai yi musu abin da suke so. Yanzu waɗanda ake kai wa man Najeriya waje suna tacewa, za su yadda a samu man fetur a Najeriya? Ko ku gane ba? Ku haƙi man ku a nan, tun da man Allah ya fi ƙarfinsu, nan ya tsatso shi, bai tsatso musu a can ba. Ko ba haka ba? Nan ya ga dama ya tsatso man a inda ya ga dama. To sai a ɗauki man a biya kuɗi da dala, da dala ake biyan kuɗi, a je a kai shi can, a tace a biya kuɗi da dala, sannan kuma a sake ɗauko shi a biya kuɗin jirgi da dala a dawo da shi nan. Hai malam, ko ruwa ne dole ya tsada. Ko ba haka ba? Dole ya tsada. Waɗanda suke wannan aikin suna da interest a cikin wannan aikin ko ba su da shi? Kana da wani ɗan injiniya da ya karatu wurinsu, ɗansu ne, da wani ɗan wancan da ya iya abu kaza wurinsu, da wancan da wancan, kai kana ganin kai ne shugaba kan kujera, waɗannan suna nan suna karya ka. Duk abin da ka ɗauko sai sun tuntsura da kai. Sai suka ce idza qadal a'ama a'ama mithluhu fa sayasqutani ma'an fil hawiya.
Lokaci ka sai an yi turanci ka gani. Cewa suka yi "The blind cannot lead the blind." In ba haka ba rami aka nufa. Makaho baiwa makaho jagora don sa a tafi rami. Tunda mu a wurinsu duk wanda ba Yahude ba makaho ne, to dole sai dai makaho mai ido ya jamu. Yanzu wannan ma sai ku ce sai na yi bayani, ga karatu a fili. Wace irin makanta ake magana nan? Makanta ta ma'ana, ma'anawi, ba wai makanta ba. Ai na Shek Jafar, Allah ji ka Shek Jafar, ya ce akwai makawarai, akwai kaza, duk bai wannan bayanin ba. Ana ganewa? Makaho mai ilimi da yawa ya fi wani mai idon ma. Makaho mai ilimi ya fi wani mai idon amfani. Me suke nufi da makanta a nan? Suna nufin makanta ta ma'ana, mutumin da bai ganin abin da zai cuci al'ummarsa. Ana ganewa? Bai gani. Wa'annan abubuwan da ake yi muna magana ba fatan sharri muke ba, wallahi ba mai fatan sharri ga al'ummarsa. Hasali ma son al'ummarmu da alheri yasa muke magana. Bai yiwuwa a ce yankin arewa maso yamma su suka fi zaɓen shugaban ƙasa, suka fi ba shi ƙuri'a a zaɓen da aka yi, su suka ba da kaso 67 na ƙuri'un da suka maida shugaban ƙasa. Sai wasu mutanen da suka ba da kason da bai 0.1% South South suka bayar, amma sun ɗauke mukami na uku mafi gwaɓi a ƙasa. Akwai basira cikin wannan? Wannan abin muna ganin kamar ba komai ba ne, ku bari ya zauna kujerar tukun ya gane tashi ce. Mukamin da aka ba ku ku naku yankin ko wanda yake wakilta ku, kun ji ɓaram-ɓaraman da yake yi. Kai dai ka san wannan yadda ya faɗa ba zai wakilci musulunci ba. Sai wa? Sai sarkin musulmi. Shi kuma sarkin musulmi kansila ma ya fi shi daraja a demokaradiyya fa. Ku gane magana ka ku kai ni gaba. Sarkin musulmi kansila a demokaradiyya ya fi shi daraja a demokaradiyyance, don kansila yana iya rubuta abu kuma ya zauna, kuma yana iya kawo bayani a saurare shi, kansila na iya. Amma sarkin musulmi in ba mu da ke ganin darajar shi don musuluncin ba, su a gurin su bai da daraja. Jama'a kun fahimci magana? Dan ba a bashi wani gurbi ba a demokaradiyya wanda zai ce eh ko a'a ta zauna, ga man gurbin a dokar Najeriya. To yanzu kenan nan dai an ba mu spare taya, mu ne spare taya a yanzu tafiyar da ake yi. Wannan spare taya da aka bamu, da wannan mukamin na shugaban majalisa aka bamu, sai ya fi mana amfani akan waccan spare tayar. Amma fa wannan zai gane magana da nake yi wanda ya san demokaradiyya. Wanda bai san demokaradiyya ba gani zai yi ba a san mutanen can ne suka saki. Mu jama'an mu ce gaban mu, kuma in kana so ko ba ka so dole mu yi maganar yanki. A demokaradiyya yanki gaskiya ne. Shi ma wanda aka kawo ɗin ai da yankin aka kawo shi, ɗan yanki kaza. Ashe akwai ƙungiyanci a demokaradiyya, akwai jam'iyyanci, akwai yankinci duka a siyasan nan. Ko ka yadda ko ka yadda haka yake. Abin da ba shi a siyasan nan shine musulunci a bashi. Amma akwai yanki a siyasan nan, akwai ɓangare, amma musulunci shine babu, sai dai yaudara. Ce dai makaho ba zai ja makaho ba, za a je rami. Idan muka je gaba ta gaba, gaba ce suka ce wa hasbukum, can shafi na 159, suka ce fanzuru ila hadhihi alhayawanat almakhmura. Inda zaka san ba da mu kadai suke fada ba, suka ce ku dubi waɗannan dabbobi yan giya. Su waye dabbobi yan giya? Suna nufin Kirista, ba da mu suke ba anan. Idan yanzu ana maganan duk waɗannan gidajen giya nawa ne ne? Akwai na musulmi a zahiri, kai ko musulmi na so ya gidan giya sai dai ya je ya ba yake ciku ya riƙa tafiyawa shi ana kai mai kuɗin. Amma da wuya ya fito ɓaro-ɓaro buɗe gidan giya. Har yanzu dai ina gaba mu kai wannan iskancin mutuku. Ko ba haka ba? Su ne gaba. Kenan yanzu shan giya a Najeriya, to za ka ga fasto fa yana shan giya ba matsala.
Idan an gada ma sake mata suna ce wani wai wani ko wane ne. Shan giya su ba matsala ba ce, amma musulmi shan giya a wurinsa menene? Ko da ba wai hukuncinta ba, a ga mutum a san wane yana shan giya, ta bayyana yana shan giya, yana sake daraja. To sai suka ce wa hasbukum fanzuru ila hadhihi alhayawanatil makmura. Kai ya ishe ku misali ya ku ƴaƴanmu na Yahudawa, ku duba waɗannan dabbobi ƴan giya, suna nufin Kirista. Sai suka ce allati afsada hasharabu, waɗanda giya ta lalata kwakwalwarsu. Da fa faɗa tsakaninsu da Kirista ba arziki, amma da muka zo mu mun taso da ƙarfi ne al'umma Annabi Muhammad. Sai suka ce to su bar waɗancan su faɗa da mafiya haɗari, sannan su yi amfani da su ma su duke mu, su ne ƙolan bugunmu. Ana ganewa? Idan sun gama da mu za su koma kansu. Wannan karatun da nake yi ba lalle ba ne ku ku gane, amma wanda yake Falastinu a yanzu zai gane. Idan ka je Falastinu akwai kamar 20% na 'yan ƙasa Kirista ne su, kamar 20% na 'yan ƙasa Kirista ne, Larabawa Kirista a Falastinu da Musulmai Falastinawa ake haɗa kai ana yaƙa Yahudawa. Idan ka je Falastinu ba maganan Musulmi Kirista a wajen faɗa da Isra'ila. Kun gane magana? Don haka abokan faɗa ne, faɗa ɓatacce, amma tun da mu mun bayyana sai aka aje ƙaramin maƙiyi a dawo kan me babban maƙiyi. Ba su kwana fahimta. Waɗanda suke shan giyan nan ba suna shan ta ba ne da sunan suna da yanci, da ko ba haka ba? Za a ce yanci ne, kowa ya yi abin da yake so. Dama kalmar yancin sun kawo ne don mu lalace. So duk wanda bai iya amfani da yancin ba sai ya zama dabba kamar yadda suka faɗa. Ai mun karanta a baya, suka ce yancin ma in an baku, ma min ahadin yastati'u isti'mala hasti'malan sadidan, ba wanda zai iya amfani da yancin ta hanyar da ta dace. Da za a ce a ba mutane yanci, ba yanci yake magana ba, a ba su yancin. Sai suka ce ko mun ba su, ba su iya amfani da yancin ta hanyar da ya dace, sai ta hanyar da zai cutar da su. Yanzu idan wani ya magana yanci sai ya wuce nan wurin da mota ya sa kiɗa kikikif kikikif kikikif, wani yana gidansa yana bacci, bai takura masa ba? Eh? Da daddare ka takura wa mutane ka kunna rediyo ka kure, baka takura ma wani ba? Jama'a muna ganewa? Dan kana da yanci sai kai abin da zaka cutar da wani. Ashe dole yanci ya zama yana da limitation, yana da iyaka, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Kar ka yi abin da zaka cutar da makwabcinka, kar ka yi abin da zaka cutar da dan uwanka, kar ka yi abin da zaka cutar da musulmi. Shi yasa Annabi yake cewa menene ya ishi mutum sharri a ce abin nan, ya ce la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Saboda a nuna ma yancin da kake da shi kar ya kai ka ga cutar da makwabcinka. To yanzu sai suke cewa abin da ya kai Kirista suka zama 'yan giya, in ji Yahudawa, abin da ya mai da Kirista 'yan giya shine maganar freedom. Freedom wanda suka ce political freedom is an idea but not a fact. Is an idea, fikira ce mujarrada kawai. To sai suka ce wa in kana la yuntazaru laha min wara'il hurriyati manafi la hasra laha. To yanzu ga karatun za su ba mu. Sai suka ce fa hal nasmahu li anfusina wa abna'i jinsina bi mithl ma yaf'alun. Ya ku Yahudawa, zan tambaye ku, za mu ba kanmu dama da 'ya'yanmu na jini su lalace yadda Kirista suka lalace? Tambaya suke, fa hal nasmahu li anfusina, yanzu za mu sake ma zukatanmu akala mu zama lalatattu, mu zama 'yan giya, mu zama 'yan kulob, mu zama 'yan kaza. Za mu sake wa 'ya'yanmu akala su zama 'yan giya, su zama 'yan kulob irin Kirista? Bi mithli ma yaf'alun. Zai yiwu? Shi yasa na ba ku jarabawa, har yanzu ba wanda ya zo min da amsa. A ina ka taba ganin ana harkar banza ka ga Yahudi a wurin? In ka san wurin ka zo ga mu. In dai ba Yahude, jinin ba Yahude ne ba miss, inda za ka same shi wuri biyu ne zuwa uku, ko dai ibadarsa ta Yahudawa, Ko inda yake kulla ma wasu sharri, ko inda yake ilimi don ci gabansa. Wuri uku kawai za ga Bayahude. Bayahude ba ya da minti 10 ta ɓatawa, sai dai in ya ɓata minti 10 ne wurin ƙoƙarin ɓata ƙwaƙwalwarka, amma ba ya ɓata ta ba a banza in dai Bayahuda ne. Kuma ko ka gan shagarinku yana yawo a banza, ba a banza yake yawo ba, waɗancan yake wa aiki, akwai abin da suka turo sheleko kuma yana ne yana ɗauka. Ko kaga wata yarsu da guntun wando tana yawo a daji, ta taɓa wannan ganye, ta duba, ta ɗau hoton, ta taɓa wancan, ba ganyen ya kawo ta ba, dan dai kar a ce mai ya kawo ki, sai ta fake da ita yar binciken daji ce. Ko ba ku gane ba? Za ta fake cewa ita yar binciken daji ce, da haka ma ta je dajin Uganda, ta je dajin kaza, dajin Kamaru ma ta leƙa, yanzu ga ta a dajin Najeriya. Don haka gwamnati ta ba ta takarda a rubuce, an ba ta izini ta shiga daji. Ta ikon Allah, sai ta sa ɗan gajeren wando da 'yar kyamara, kuna mata kallon biri, tana muku kallon ayaba. Allah ya sauwaƙe. Wallahi jama'a, wasu lokuta karatun ma yadda zan fito da shi a gani gagara ta yake. Wannan abin fa muna cikin shi ne, kuma ko muna so ko ba mu so sai mun shiga. Kamar yanzu musulmin Najeriya su ce ba ruwansu da siyasa. A wuyar da muke sha sai ta nunku. Kar ku gani wa'yancan mutanen mukan dan buɗe wuta, mu buɗe wuta saboda su dan motsa ne. Idan mutum ya kwaɓa sai mu gaya masa. Eh, kuma ku gane ba, idan muka yi shiru ba zai motsa ba. Shi yasa za ku ga muna dan aika musu da dan sako lokaci bayan lokaci. Amma a haka nan inuwar suna da amfani gare mu. Yanzu ba ana ganin su ba, ba dai ga su a gurin ba. Yanzu ganin su kawai da ake, duk da an wanke kwakwalwarsu ba ta da amfani ga addini. Kawai mutum ya zo ya zauna a ce wannan shine kaza, ya yi mana amfani. Akwai abin da ya faru da mu a ƙaramar hukumar mu can, aka taɓa ba musulmi saboda wani wanda ya takara, musulmi da arne da arne, sai musulmi suka dafa ma ɗan wato arne mai sauƙi, sai ya tashi mana sakayya, sai ba mu SA. Ana ganewa? Sai ce mu kawo mutum ɗaya ba mu SA. Da aka tashi, ina ga shugaban ƙungiya aka kai, wani dai limami aka kai. Lokacin da za a kai shi, mu muna cikin wanda muka ce a'a, kada a kai liman. Aka ce me yasa? Na ce ku nemo mutumin da bai da mutunci, dan rigima ku kai shi, dan rigima za a yi can. Aka ce a kai liman. Da suka ga liman ne, sai aka ware mai ɗaki da ya zo zai tadda an yi shayi, abinci, waye, wata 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 ya karɓi albashi. Ba a taɓa kiransa mitin ɗaya ba. To sallah za ai ba sallah za a bayar ba. Jama'a, ko kuna ganewa? Da suka to yanzu idan suka ɗauki wannan suka kai mitin ɗinsu, zai bari a sata? Ita kuma siyasa sai da sata. Da kuma ganewa? Zai zuba kuɗinsa a banza ne? Yadda ya zuba kuɗinsa sai ya mai da kuɗinsa. Ƙa'ida ce, tunda kuma kun sani wannan da yake kai yanzu shi ma sai ya mai da kuɗinsa. Yanzu wannan SA da aka bamu, in banda albashin da liman ya ɗan samu, ba amfanin da muka samu. Amma da an nemo wani mai iya ɗura ashar irinsu, an fahimta ai, yana zuwa gurin ranar farko da rana ta biyu ta uku a gayi dan badawa ne ya zazzagiwa ne, sai su ce to wannan yana da amfani a zaɓen gaba zai mana rana, zo nan mu zauna da kai. To ka ji abin da za a yi, kai ma an sa ta gana ka, a to ni kuma yanzu ya za a yi kaza, to kaza ne za a yi. To don Allah, da ka ɗau shugaban ƙungiya ka kai taron ƙungiya za a yi? Da ka ɗau liman ka kai huɗu ba za a yi? Eh, huɗu ba ce za a yi? Ni za a yi? Wallahi jama'a, in dai za shi sa masu ustazai da an yi tambaya ustazu zai shiga siyasa, bari rufe mana da wannan. Ustazu in za ka yi siyasa sai ka ɗan haƙura, ka ɗan yi compromise akan ustazancinka. Lokacin da na tsaya takara, wallahi har gidan karuwai ana shiga neman ƙuri'a. To ustazai ƙwara nawa ne? Ustazai ƙwara nawa ne? Wallahi azim har gidan karuwai. Akwai inda aka je In na faɗi sunan gidan gida da yawa an sani, gidan karuwa ne masu zaman kansu. Ana zuwa ne tsaye, aka ce ya wallahi azim. Na ce nan wuri aka ce, na ce ai in an gama, na ce kaga in fa za ka yi abin da za ka yi, in ba ka yi ba ka yi. Mutane na suka yi gaba, aka sa na tsakiya, aka shigo, aka kawo mana benci da abubuwa muka zauna. Wata da ta zauna kusa da ni kawai ina matsawa tana matsowa, kuma kusa da ni ta zauna, ita ce shugabannin waɗannan. Jama'a muna gane wannan? Ustazu, in za mu yi siyasan nan, ni abin da nake so da malamai a yi magana ɗaya, ko dai mu shiga da gaske ko mu fita. Amma mu ba mu shiga ba, ba mu fita ba, a haka muke yanzu. Shi yasa sai a yi zaɓe, Izala ta kawo ƙuri'u da yawa, a tashi ba abin da za a bamu. To in za mu yi mu yi, in ba mu yi mu bari. Wannan ita ce gaskiyar magana wanda ko ana so ko ba so sai an koma mata. Ni wannan takarar da na yi ta karantar da ni abubuwa da yawa. Mitin ƙarfe 2n dare, mitin ƙarfe ban san iyaka ba. Kai baka yi kiyamar laili ba, ka zo ka yi mitin. Ban san iya mitin da ne tsakar dare ba. Yau a yi a nan, gobe a yi a can, kamar barayi. Da duk ban san wannan ba. Wani lokaci muna waya nan da malam, ya malam Azamfari yana magana kan siyasa. Na ce malam, ko kana nufin dangwale ce siyasa? Na ce a dangwale kake nufi. Mataki na 8 ne ko na 9 a siyasa. Dangwale bai cika yin tasiri ba, dan sai ma an yadda da kai a dangwala maka. To shine na fara koro masa, ya ce eh to lalle wannan gefen ka shiga gaba na. Ai akwai abin da malam dole sai ka in za ka yi kai. Da haka duk ustazun da yake son yin siyasa mu ya tuntube mu, kuma mu tura mutanen mu a ko ina. In ko ustazu baka da niyyar taimako, in an cuce ka kai wata Allah ya isa, saboda baka shiga ba, baka shiga ba. Kuma wannan siyasar da kuka gani daga 1999 zuwa yau shekara nawa? Eh? To ina gaya maka sai an kai mun mutu ba mu komi ba, in dai muna gefe. Amma mu cusa kai ka gani. Idan ko ga dattijai a unguwanku sun zama 'yan siyasa, ku daina zagin su. Kuna dattijo ɗan PDP, ku daina zagin shi, garkuwa ne gare ku, taimakon ku yake ba ku sani ba. Ko da kun ga ya sai 'yan mota, kai ko bi kadar kaddi tuktasabul ma'ali, gwargwadon wahala gwargwadon samu. A dan ya sai 'yan mota da ɗan gida sai me? Ai wahala yake, sai da yake mitin tsakar dare kana wurin. To dole ya dan samu 'yan mota mai dan gurgura. Kai kuwa dan ka ga wani dattijo na APC, ku daina zagin su, su ne nakun. Da aka tashi ya aka yi mana a Taraba, tsai da mu takara ma aka ƙi, ba haka ba? Jam'iyyar da kuke gani ta musulman ce aka ƙwace daga hannun musulman. Allah ya gyara zuciyarmu, ya zauna da mu lafiya. Allah muke roƙo ba mafita akan halin da muka shiga. Wannan addini namu yadda Allah ke bashi kariya ba ƙarfin mu ba ne, muna roƙon Allah ya ci gaba da bashi kariya. Mu ma Allah ya tsare mu da tsarewarsa, kuma muna roƙon Allah ya fahimtar da mu abubuwan da suka faku ya kuma ba mu ikon gyarawa. Allah ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Daga ƙarshe ina ƙara tuna mana 'yan uwa abin da ya shafi fatun layya da shugabannin ƙungiya na ƙasa suka yi kira cewa a ba da fatun layya. Don Allah, don Allah, don Allah a dage a ba da fatun layyan nan kamar yadda aka saba. Ana ayyuka da dama, daga ciki akwai ginin jami'a da sauran ayyuka na musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa shugabannin albarka, Allah ta'ala ya taimake mu dora mu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.